أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu muna alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin, wato maganin farin jini kuma da kwarjini. Idan ya zamanto kana neman farin jini daga wajen al'umma, kana so duk inda ka shiga kowa yana son ka, da maza da mata, kowa yana son ka, kowa yana so ya yi mu'amala da kai, ka samu kwarjini a idanuwan jama'a kuma ka samu farin jini, da Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Wannan sirrin ba shi da wani wuya, ba shi da wahala, amma akwai tasiri. Ka yi ƙoƙari ka aikata shi. Wannan sirrin maganin farin jini ne, wato maganin farin jini ne wannan sadidan mai ƙarfin gaske. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, za ka iya tuntuɓe mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp. Na'am, ko ka tura mana sako a WhatsApp. Kada a ce za a tura, in dai kana so a bincika taurari, kada ka ce za ka tura sako a comment section, a WhatsApp. Ko ka yi mana magana, ko kira namba, ko ka tura sako a WhatsApp na neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Abin da muke bincika game da taurari, wato shine wani irin sana'a ya fi dace da kai ko wani irin aiki ne ya fi dace da burjinka, kuma da abubuwan da burjinka ya kumsa. Domin akwai wasu mutane sun daɗe suna aiki ko suna sana'a amma babu ci gaba. Zai iya zamanto sana'an da suke yi bai dace da burjinsu ba, ko akwai abin da suke aikata wanda burjin baya so, domin shi ma yana kawo kuma baya a rayuwa. Waɗannan abubuwan shine muke bincika. Amma kafin ka ce za ka tuntuɓe mu a kan number waya ko ka tura mana sako, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da watan kuma da shekaran, wato date of birth. Wannan idan ka san date of birth ɗinka, ko a miladiya ko a hijiriya, kana da dama ka yi mana magana inda kana buƙatar binciken taurarinsa. Amma inda baka san date of birth ɗinka ba, wato ranar da aka haife ka da watan da shekaran ba, sai ka tuntuɓe mu ba. Amma ina so kowa ya san cewa Allah shi kaɗai ne masani game da yake al'amari bayansa, kuma Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing, dan al'umma annabi da yawa sun fana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wato duk waɗannan ayyukan a ranar Juma'a zaka aikata shi. A ranar Juma'a zaka aikata wannan. Idan aka sauko daga Juma'a, na'am, idan ka kana so ana saukowa daga sallan Juma'a, sai ka je ka samu fure tumfafiya. Fure tumfafiya ake samowa cikan kamar irin cikin hannu guda uku. Idan ka tsinke fure tumfafiya ya cike hannunka guda ɗaya, sai ka kara ɗaya, sai ka kara ɗaya, ya zama uku. Fure tumfafiya cikin hannu guda uku. Sai ka tafi gida, sai ka je ka shanye wannan fure tumfafiya ɗin nan. Idan ka shanye wannan fure tumfafiya, wato a cikin ɗaki zaka shanya, a gida ba so rana ya taɓa shi. Idan ya bushe, sai ka dake shi, ka dake shi sosai, ka tankade ya zama gari. Idan ka aikata haka, sai ka ajiye wannan garin zuwa ranar Juma'a mai zuwa. Idan ranar Juma'a mai zuwa ya zo, ƙarfe 7 da safe, ƙarfe 7 da safe, sai ka samu tukunya mai kyau, sai ka je ka samu wato wake, wake cike hannu shi ma guda uku. Misali waken da ake ci ko farin wake, sai ka cike hannunka guda, afuwa, cike hannu guda biyu haka, ko cike hannu guda ɗaya ko guda biyu. Idan ka cike hannunka sau biyu ko sau ɗaya ya wadatar. Na'am. Sannan sai ka rubuta Suratul Fatiha kafa uku. Sai ka wanke wannan Suratul Fatiha kafa ukun nan, ka sa ruwa sosai da zai isa dafa wannan waken. Sai ka wanke wannan waken, ka zuba shi a cikin wannan ruwan Suratul Fatiha a cikin tukunya. Sannan sai ka ɗauko wannan garin, sai ka juye shi a ciki.
Sai ka juye wannan garin a ciki, wannan gari furen tumfafiya, sannan sai ka dafe shi, ka dafe shi, ka dafe shi sosai, ba a sa masa komai. Idan ya gama dafuwa har wannan ruwan rubutun ya bushe, sannan sai a sauke. Na'am, idan ka sauke sai ka ajiye shi. Idan ka dawo daga masallaci, ana saukowa daga masallacin Juma'a wajen ƙarfe 2 da wani abu, sai ka zo, dama kana tare da alwalarka, sai ka ajiye, sai ka yi addu'a. Idan ka yi addu'a sai ka karanta Fatiha kafa uku. Sai idan ka gama karanta Fatiha kafa uku, ka yi addu'a sosai, sai ka fara cin wannan waken. Idan ka gama ci sai ka kara yin addu'a, sai ka kara karanta Fatiha kafa uku. Insha Allah idan ka yi haka za ka samu farin jini kuma za ka samu kwarjini a idanuwan al'umma. Wannan sirrin, wannan maganin farin jini mujarrabun ne. Da Allah ka je ka yi ƙoƙari ka je ka aikata shi, insha Allah za ka yi farin ciki. Allah ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.